Gaya mishi ya dawo min da motata. Na fasa gyara. Ai wannan wulakanci ne. Idan ba zai gyara min ba, ya dawo min da mota na kuma ya baka kuɗin da na bashi. Maza maza yanzun nan.
Hajiya, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina wuni, Hajiya? Ina gajiya? Hajiya, da Allah zuwa ne ko zan samu ɗan shara da ɗan wanke-wanke?
Ai ni duk ina da masu min aiki. Ina da mai min wanke-wanke, ina da mai min shara. Sai dai in wanki in zaki.
Eh, to, zan yi dai wankin ma zan yi wallahi. Zan yi.
Amma kowane set ɗaya ₦10 nake biya.
To.
In ya miki ki yi. Akwai sabulai a ciki, ki duba. Bari in je in kawo sauran.
To ba damuwa, za a yi ai. Sai a yi.
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma.
Mama na dawo.
Da sharuɗan Abdalla ne, Abdalla ne ya girma.
Mama na dawo.
Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Abdallah, ka dawo ashe. Bari in ɗauko tabarma, ko? Ka zo kai ta nema na baka same ba ko? Ina can wajen nemo abinci. Ɗan gyara haka. Yawwa. Ina can wajen nemo abinci. Yunwa ake ji ko? Na ga da saurin ka tun ba ajiye kwanan ba. To.
Mama na dawo, na ta neman ki.
Ina can ina neman, ina fafutukan nemo aiki wanda za mu samu mu rufa kanmu asiri.
Wani aiki?
Aikin da za mu yi mana wanda za mu samu abin da za mu ci.
Mama, ni zan dinga yin aikin.
Haba Abdallah, kai dai ka bari kawai, ka ci gaba da karatunka, ka ji ko? Ka yi karatu sosai, idan ka yi karatu, ka gani za ka samu yadda kake so. Babu wani abu, kakka damu da wannan wahalar da nake sha. So nake in ga ka samu iliminka mai kyau, ka ji? Idan ka ilimi, ka samu iliminka mai kyau, da shi za ka samu ka rufa, ka samu abin da za mu samu rufin asiri, ka kyautata mana, mu ji daɗi. Ka ji ko? Kai gida mai kyau, kai motoci, ka sa ni a ciki nima. Idan kai iliminka, ka ji ko? Yawwa, maza ci abincinka tukunna. Maza ka ci abinci. Ka ci abinci, ka je ka cire kayanka. Sannan sai ka wanke fuskarka, sai ka tafi ka je islamiyya ka ko? Yawwa. Ai gara ka ci maza. Samu. Kai! Abdallah! Kawo uniform ɗin naka mana. To. Kawo to. Yawwa. To. To maza, ka tafi islamiyya, kar ka tsaya wasa, ka ji ko?
To mama.
Kar ka yi wasa a hanya. Ka gaida malam. Idan kun tashi ma kar ka tsaya wasa, ka ji ko? Ka dawo gida. Kar kowa ya kira ka ka je fa.
Eh.
Yawwa, to maza tafi, tafi makaranta, maza ka gaida malam. A da lafiya. Yawwa. Inna lillahi. Kai? Reza ce a cikin aljihun makarantar kuma. Kai jama'a. Yaran nan komai a saka a aljihu, komai a saka shi a cikin aljihu.
Allah ma ya taimake ni na ma ba shi ya yanke hannun ba. Abin ya tsaya a kaina.
Na 40 kawai.
Ai harkar sai da kosan.
Ya kamata.
Eh, gaskiya ne.
Wai ba za ka je shan kunun nan ba ne?
Kai, wannan kunu. Ai kosan ya fi bada haske.
Sai da kunu.
Gaskiya. Ai ni kosan nan ko ba ya dumame ba ma noman ne.
Ya, ka shigo.
To shi kenan, ya shigo.
A'a, Abdallah, ka dawo?
Na dawo, inna.
To, Allah sa an dace.
Wallahi inna, na je wurin nan na bi layi.
Eh.
Saura mutum ɗaya a zo kaina. Kawai mutanen nan suka ce wai sun tashi.
Saura mutum ɗaya a suka tashi?
Wallahi wai sai dai mu dawo gobe.
To. Allah kai mu goben sai ka koma ai.
Gaskiya inna, mutanen nan suna da matsala wallahi. Suna ba mu wahala.
Haka abin yake.
Ni har na riga na yanke shawarar ma wallahi ba zan sake koma wurin.
A'a. Za ka koma. Ai neman aikin haka ike. Ba a samun aiki da daɗin rai. Sai an sha wuya ake samu. Ka yi haƙuri, goben Allah ya kai mu ka shirya ka sake zuwa. Aka sa'a sai ka dace, sai ka ga an dace, ka ji? Kaka ce ba za ka je ba. Yawwa. Yawwa, ka je gida, abincinka na nan. Dama haka rayuwar take ai, sai a hankali, ba a samun abu da cikin jin daɗi.
Abdalla ne, Abdalla ne dai, Abdalla ne dai, gashi Abdalla ne dai, Abdalla ne, Abdalla ne.
Bello, ka dawo?
Na dawo.
Kai, sannu da dawowa. Ya na ganka dai farin ciki yau.
Inna.
Na ga kana ta dariya fa.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah.
Na samu aiki.
Alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah na gode maka. Kai, na ji daɗi. Kai.
Kin ga appointment letter da aka bani na kamfanin.
Eh?
An bani aiki a kamfanin da suka kira ni interview ɗin nan.
Eh.
Sun bani aiki a matsayin marketing manager na kamfanin.
Allah na gode maka, alhamdulillah. Allah ya karɓa addu'a.
Nan kuma bugu da ƙari.
Eh.
Sun bani gida, sun bani mota da zan riƙa zirga-zirgar aikin kamfani.
Abdallah, gida? Har da mota?
Kwarai kuwa.
Kai masha Allah, Allah mun gode maka, Allah dubu wahalar mu, Allah na gode maka, kai na ji daɗi.
Da haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, in na so nake mu tattara kayan mu yanzu mu koma gidan can.
Haba Abdallah, daga samun gida kuma yanzu sai mu koma.
To inna, me za a jira kuma?
Ai ba a koma sabon gida yau yau ɗin nan ba, ai a yi wa makota ma sallama. Mu dan kikkitsa yan kayayyaki kuma. Duk da dai ba na son dai a tashi dai sabo turken wawa nan gidan kuma.
Ina ai in aka samu ci gaba mama, ba a barin a zauna a kuma baya.
Wannan haka ne, to eh haka bari in ɗauko mayafi na.
To ni ma bari ki.
Abdallah, yanzu a wannan ƙerarren gidan za mu zauna?
To ai haka abin yake inna. Bayan wuya dama aka ce sai daɗi kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shine ribar addu'an da kika daɗe kina yi mu.
Alhamdulillah.
Mun sha wuya a baya amma yanzu gashi abin ya zama tarihi.
Allah mun gode maka. To, yanzu kuma wani hanzari ba gudu ba. Yanzu ba abin da isaura. Illa kuma a nemo abokiyar zama. Ka nemi aure. Kai aure kai ma. Kaga shi kenan shine babban kammalu cikar kamalarka. Ka ɗa namiji. Ka nemo abokiyar zama ai aure.
Gaskiya ne. Dama gaskiya manta ne ban faɗa miki ba, akwai yarinyar da nake so.
To.
Kuma mun daidaita tsakanina da ita.
Yawwa.
Yanzu abin da za a yi, zan ɗauko ta in kawo ta wurinki. Idan kika amince da ita sai a yi magana da iyaye.
To alhamdulillah, na ku ji daɗi. Na yi farin ciki wallahi. Allah ya sanya alheri.
Mu je in nuna miki ɗakunan da shauran wurare.
Lafiya ta more. Allah sanya alheri. A'a.
Duk na riga na gama tattaunawa da waɗanda suka dace a game da batun aurenmu. Kuma mahaifiyata ita ma ta amince 100%. Yanzu kawai abin da nake jira ke kaɗai nake jira. Ki sanar da iyayenki, ni kuma in samu in turo magabatana su yi magana da su.
Ai kai ma ka san a na ɓangaren babu wannan matsalar. Tuni muka daɗe da shirin hakan.
Gaskiya na ji daɗin wannan maganar. In dai ko haka ne, to ina komawa zan sanar da su, za su zo.
Kaga shikenan, na shiga gida sai na sanarwa da iyayena.
Gaskiya haka yayi kyau. Sannan na yi wa mahaifiyata alƙawarin cewa zan kai ki ku gaisa da ita. Yaushe yake da lokaci?
Duk sanda ka tashi sai mu shirya ko da wani lokaci ko?
Haka ne? To in dai ko haka ne, zuwa gobe da yamma ki shirya sai yanzu in ɗauke ki mu tafi.
To Allah ya kai mu.
Ni zan ƙarasa ofis saboda wannan zancen ma kawai nace bari in biyo in sanar da ke sai mu ci.
Tun yanzu?
Ƙwarai kuwa. Sai mun yi magana.
To, Allah ya tsare.
Abdalla ne masoyina. Farin ciki na Abdallah, riƙe kalamai na jimla. Da ni da kai ne soyayya, ban zo da zancen wasa ba.
Farin cikin raina ke ce, riƙe kalamai na jimla. Da ni da ke mi soyayya, ban zo da zancen wasa ba.
Farin cikin rai soyayya, farkon shirin aiki niyya. Abdalla ne bawan Allah, na gaske bai san wasa ba.
Na buɗe shafin soyayya na yau gamo da abar ƙauna. Masoyiya ta ke ɗai ce a zahiri har ruhina. Masokiya zan min tilas samin ki shine burina. Ki so ni yadda nake son ki dan kar fiye min illa.
Farin cikin rai soyayya, farkon shirin aiki niyya. Abdalla ne bawan Allah, na gaske bai san wasa ba. Ga so da ƙauna ya ratsan
Alaikum. A'a.
Ah, wa alaikum
Kun iso? Yattawa ta iso?
Ga Aziza dai yau na kawo.
Masha Allah. Lafiya lau, ina gajiya. Sannu yawwa. Sannu. Ya mutan gidan?
Lafiya lau. Sun ce a gaishe ki.
Na ansawa. Bismillah Allah. Abdallah.
Na'am.
Da Allah zo ina son ganka.
To.
Na so tambaye ka. Da gaske yarinyar nan kana son ta a cikin zuciyarka?
Bare ko Umma, ina son ta. Akwai matsala ne?
To ai gani na yarinya ce a tsatsaye, idan ta a tsatsaye. Kuma a ce ka aure ta mu zo ta zauna mana a gidan nan?
To Umma, Aziza fa yarinya ce karama. Ba irin rikakkun matan nan da yake zulumi ba. Amma idan da akwai matsala, in kika bani izini sai in je in sanar da ita cewa mu yi haƙuri da juna. In yi so ta samu wani, ni kuma in je in nemi wata.
Ba a yi haka ba, ka a ce na shiga lamarin aure. Na ɓata lamarin auren ku. Ni gani nake yi kada ka zo ka aure ta. Talla ta kasa maka biyayya. Kamar ba za ta iya bin ka sau da kafa ba.
Umma, ba haka Aziza take ba. Yarinya ce mai ladabi da biyayya. Kuma ina da yaƙinin insha Allah in dai ta shigo gidan nan za ta yi mana biyayya.
To Allah isa.
Na'am.
Tashi mu je in kai ki gida.
Tun yanzu haka da wuri?
Eh, Umma ce ta aike ni wani wuri, to bana so in bar ki gaskiya a nan ki zauna ki ta jiranta kuma.
Amma ai ba mai sallama ba.
Umma da kunya ba ta iya fitowa ba tunda ta shiga, ba ki ga daga zamanta ta tashi ba. Tashi mu je ka.
Shikenan, tashi mu tafi.
Abdalla ne, Abdalla ne ya girma, Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
To, ni zan fita.
An shirya? Ina son magana da kai.
Kai Aziza. Wani irin magana kuma ni da nake shirin fita wajen aiki?
Ka yi haƙuri, maganin ba mai tsayi ba ce.
To ina sauraron ki.
Kuɗi nake so ka bani.
Me zaki da kuɗi kuma?
So nake na fara sana'a. Don na dogara da kaina, kaga in wani abu ya tashi ba sai na tambaye ka ba.
Eh to wannan ma tunani ne mai kyau. Amma kamar dubu nawa ke buƙata?
Miliyan 1.
Miliyan 1? Haba Aziza. Ke ce za ki iya juya naira miliyan 1? Kai, ke ma dai da shirme wallahi. Ai na ɗauka irin ɗan kasuwancin da mata ke yi a gida da bai kai ya kawo ba da suke buƙatar naira 10,000 ko 20 za ki tambaya.
Haba, haba. Me zai na 10,000 ko 20,000? Kasuwanci fa na ce maka fa zan fara.
To shikenan na ji, zan yi shawara.
Ni zan sama da kaina. Yayi kyau.
Godiya nake. Sai na dawo.
Abdalla ne, Abdalla ne ya girma, Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Aka shirya?
Na shirya ina.
To.
Zan tafi. Amma akwai magana da nake so mu yi a ɗan gurguje.
To bismillah. Ka zauna.
Bismillah. Dama Umma Aziza ce ta nemi da in ba ta kuɗi, wai tana so ta fara kasuwanci. To ni kuma kuɗin da ta tambaya ya yi yawa nake gani, dan miliyan 1 ta ce in bata. Ni kuma sai nake gani kamar ya yi yawa, amma shi ne ce bari dai in zo wurin ki in nemi shawara ki gani. Idan kina ganin ya dace in bata, sai in bata, ba matsala.
Ito, ni dai ka san ba zan shiga tsakaninka da matarka ba. Kuma duk abin da za ka yi mata ba na baƙin ciki ko ƙyashi akan abin da za ka yi mata don matarka ce. To amma a gaskiya miliyan 1 ta yi yawa a dai irin sana'ar mu ta mata ta gida. Ɗan abin da bai fitaro sisi ba, a ɗan samu ɗan kuɗin da za a riƙe a hannu na ɓatarwa, miliyan 1 kan ta yi yawa gaskiya.
Ni ma dai abin da nake gani kenan.
Yawwa. To ba komai. Ka bar ni za mu yi magana da ita.
To shikenan.
Eh, ka bar abin a hannuna.
Ni zan tafi.
To shikenan, a da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye. Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare. Allah ya shi albarka. Kina fara?
Ina fara Umma, sannu da fitowa.
Umma. Allah. Aziza, dama Abdallah ne je yake gaya min cewa kun yi magana da shi kin ce baki jari zaki sana'a kamar miliyan 1 haka. Shi ne ce to bari in zo in tambaye ki in ji yaya maganar sana'ar take.
Miliyan 1?
Eh mana.
A ban tambaye shi miliyan 1 ba. Anya ku Abdullah ya ji abin da na faɗa?
Ai ba wani abu ba ne in ma kun yi maganar. Kin san Abdallah ni ba zai min ƙarya ba. Ya dai gaya min ne ya ce to za ki yi sana'a. To sai na ga jarin miliyan 1 ai ta yi yawa. Shi isa na ce to bari in zo in ji kamar me za a sayar har na miliyan 1.
Wallahi Umma, wasa nake mishi. Wasa nake mishi.
To ai shi kenan, ba damuwa.
Yanzu abin da kai adalci kai min, ya za a yi magana da kai ka je ka kwashe ka gaya mahaifiyarka?
Me kika ɗauke ni ne? Kina tsammanin cewa ina ɗaya daga cikin mazan da ke fifita matansa akan iyayensu ne? To bari ki jin gaya miki. Duk wani abu da ya shafi rayuwata komai ƙanƙantarsa, sai na sanar da mahaifiyata domin ta sani.
Kana da damar da za ka iya faɗa mata komai tsakaninku da ita ne. Amma abin da ya shafe ni sirrinmu ne. Bai kamata da mu yi abu ba sai ka je ka faɗa mata.
Da abin da ya shafe ki, da abin da ya shafi koma waye, ya zama dole in sanar da ita. Ba zan taɓa aiwatar da wani abu a rayuwata ba tare da izininta ba. Sannan daga yau sai yau. Idan kika yadda kika ƙara ƙorafi akan matsayin da na ba mahaifiyata a cikin gidan nan, to zamanki a gidan nan ya ƙare. Mind it.